Idan kana so ka ɗaga kiran kai tsaye, abin da za ka yi a nan shine za ka sa 'yan yatsunka guda biyu saitin inda bai haura 20 cm ba. Ka sa 'yan yatsunka guda biyu a gaban wayar taka, a gaban saitin wajen kyamarar wayar taka. Za ka sa 'yan yatsunka guda biyu, da ka sa ko ta ɗaga kiranta da kanta ba tare da ka sa hannu ka ɗaga ba. Sannan sai kuma Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu sauraro, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon. Kamar inda muka saba, mukan kawo muku abubuwan technology da abubuwan suka shafi wayar Android. Haka ma yau ga mana sabon wanda sun cewa zai matuƙar burge ku, shine abin da zaka iya, hanyar da zaka iya burge abokanka, ƴan uwanka da sauransu da kuma sa'anninka. Matuƙar ka saita wayarka akan wani tsararkan da zan je nuna ma, insha Allah zaka yi matuƙar burge abokanka, ƴan uwanka da duk wani wanda yake riƙe wayarka kuma wanda ya ga wayarka a hannunka. Zaka yi wasu abubuwan da dama wanda zaka burge su. Saboda haka, kafin cika ku surutu, idan wannan farkon zuwan ka wannan channel, taimaka ka yi min subscribe, sannan ka taɓa min ƙararrawa ta inda za ka rinka samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Kafin cika ku surutu, mu je cikin bidiyon. Ok, da farko dai za ka shiga cikin settings kamar haka. Idan ka shiga cikin settings, za ka zo ka duba, za ka taho a hankula sai ka duba wajen da aka sa. Ok, sai ka taho a hankula sai ka duba inda ka sa micro intelligence. Idan ka shiga cikin micro intelligence, zai buɗe maka kamar haka. Idan micro intelligence ya buɗe, akwai tsarika da wanda za san cewa idan ka saita su, in kana yi ko ka tana hannunka, idan kai wani abun za ka mace kamar mutum. Abu na farko shine wannan quick start. Quick start wannan shine a lokacin da kai tracing ɗin wani application naka, ko kuma irin misali ka saita wasu application naka wanda da ka taɓa su tana kan kwance wayar ko irin tana kashe, da ka ɗan zana irin abin da ka riga ka saita shi ko zai kama. Misali yanzu in na kunna shi kamar haka, shine idan na shiga cikin quick start kamar haka, nan ga sunan, ga camera, ga play music, ga Chromes, ga YouTube, ga kuma no, wannan zan iya saita abin da nake so in saita, ga contacts, ga kuma Play Store, ga light, Facebook Lite kenan. A duk sa'ad da waya ta take a kashe ko kuma ba kuna ta tana kashe, kawai screen ɗinta yana kashe, da na zara C, ina zana C kawai kyamara za ta buɗe. Nan ina zana M kawai play music zai buɗe. Da na zana wannan alamar W ɗin nan, kawai Chrome zai buɗe. Ina zana wannan B, kawai YouTube ina zai kama buɗewa kai tsaye. Da na zana Z, abinda na saita a nan wajen, misali in na je zaɓi wani abin na saita shi, kawai zai kama yi. Nan ma ina zana O, kawai contact ina zai buɗe. Ok, nan ma idan na zana Play Store, kawai duk abin da na saita a nan wajen tana a kashe, ko da na zana za ta buɗe kai tsaye ba tare da na sha wahala ba, wanda na san cewa zai matuƙar burge duk wani wanda ya gan wayar a hannun kana mata irin wannan abubuwa. Ok, sai abu na gaba shine wannan tapping wake, wanda kowa ya riga ya san shi. Idan kai double clicking, wayar ka za ta kawo, in kai double clicking za ta ɗauke. Ok, wannan kowa ya riga ya san shi, ya yi familiar sosai. Idan wayar ka ba ta yi, da ka shiga cikin micro intelligence ɗin nan, ka je wajen tapping wake, sai ka idan yana kashe sai ka kunna shi. Saboda haka wayar ka in kai mata double clicking ta ɗauke, in kai double clicking ta kawo. Ok, sai abu na gaba shine music gesture. Music gesture shi ma yana da matuƙar muhimmanci, sannan yana da matuƙar abin. Idan ka kunna shi haka, idan misali kana cikin jin waƙa ko kana yin wani abin ko kana aiki haka, baka so irin wajen rana ne, ba sai ka je ka buɗe cikin play music ɗin ka duba abin da yake ba, kai tsaye za ka iya tsayar da ita, za ka iya kunna ta, za ka iya duba waƙar gaba, za ka iya ƙara waƙar gaba, za ka iya dawowa baya. Ok, abin da za ka yi a nan shine idan kai ƙasa da hannunka za ta ɗauki, idan kai nan gefe da hannunka za ta yi waƙar gaba ta kama, idan kai sama za ta ɗauki. Ok, kun gane? Idan kai ƙasa da hannunka waƙa za ta ɗauki, waƙar take yi za ta daina. Idan kai haka za ta ci gaba, idan kai haka ci gaba. Duk wanda yake amfani da wannan zai matuƙar jin daɗin amfani da wannan, saboda idan wayarka tana ɗauke za ka iya control ɗin music ɗinka ba tare da ka kunna ta ba, ba tare da ka kunna screen ɗin nata ba. Ok, sai abu na gaba shine flip mode. Idan misali aka kira ka, lokacin da aka kira ka shine nan flip mode. Idan aka kira ka kai tsaye kamar haka, kana kwantar da wayar kawai ƙarar da take, wannan ƙarar ta shigo kira za ta ɗauki, za ta daina ƙara, za ta koma shiru kawai, sai dai ka ji vibration. Da ka ɗaga wayarka shikenan, ba tare da kowa ya ji ƙarar ba. Misali ko irin sallah yake haka, ka je ka kifa wayarka, to ko da an kira ka, wannan kiran ba zai sa wayarka ta yi ƙara ba.
Sai ta dinga yin vibration. Kaga ka sa silent cikin kwanciyar hankali ba tare da ka sha wahala ba. Ok, sai abu na gaba shine wannan take screenshot with three fingers. Shine wannan wanda suke yi sun sani. Idan ka sa yatsunka guda uku haka ka ja wayarka, kawai za ta yi screenshot ba tare da ka sha wahala ba. Kai tsaye da ka sa yatsunka guda uku ka yi screenshot, ko a cikin Instagram, ko cikin Twitter, ko cikin Facebook, ko cikin koma mai kawai da abin da gani, ba sai ka sha wahala wajen ka je ka ɗauko abin nan ko waya. Kawai da ka ja yatsunka guda uku za ta yi screenshot cikin sauƙi. Sannan sai wannan abu na gaba shine cover silence. Misali, a lokacin da ake kira ko lokacin da wani ya kira ka, kawai da ka zo ka sa hannunka ka rufe gaban wayar, kana rufewa kawai za ta shiga cikin silent. Da ka rufe kawai za ta shiga silence. Wannan shi ma zai matuƙar burge ka sosai, dan uwa. Na san cewa wannan hanya ce mai kyau ita ma. Ok, sai na gaba shine wannan lift to wake. Misali, a lokacin da wayarka tana screen ɗinta yana a ɗauke, to kana ɗaga ta kawai za ta dawo, za ta kawo haskenta. Misali, idan ka kifa ta haka, ka kifa ta rigingine haka, irin tana kashe, haskanta screen ɗinta yana ɗauke, to kana ɗaga ta kawai za ta kawo haskanta da kanta ba tare da ka wani abu nan. Misali haka, misali a ce tana haka tana ɗauke, kana ɗaga ta kawai za ta kawo maka haske kamar yadda kowace waya take, cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Ok, sannan sai abu na gaba shine wannan answer with a gesture. Answer with a gesture shi in ka kunna shi zai matuƙar burge wanda yake kusa da kai. Yayin da aka kira ka haka, idan kana so ka ɗaga kiran, kai sai abin da za ka yi a nan shine za ka sa yan yatsunka guda biyu saitin inda bai haura 20 cm ba. Ka sa yan yatsunka guda biyu a gaban wayar taka, a gaban saitin wajen kyamarar wayar taka. Za ka sa yan yatsunka guda biyu, da ka sa ko ta ɗaga kiranta da kanta ba tare da ka sa hannu ka ɗaga ba. Sannan sai kuma abu na gaba, idan ka sa yatsunka ka kamar alamar dakuwa, idan ka rufe ta, ka sa saitin haka ka rufe ta saitin 2 cm, shi ma again kana sawa a gaban kyamarar ka, saitin kyamarar ka, kana haka kawai zai katse, idan kana so kiran ya katse kenan. Sannan wannan kuma shi na farkon shine zaka sa yatsunka guda biyu haka saitin 2 cm ba tare da ka taba ta ba. In dai ka haita wannan, da zarar an kira ka kawai kana haka za ta kawo, da kai haka ta ɗauki. Ok, duka duka waɗannan su ne abubuwan namu wanda san cewa in dai kai amfani da su za su yi matuƙar burge ka, za su burge abokanka, za su burge sa'anninka da duk wanda yake ansa wayarka. Da fatan wannan bidiyo ya ma daɗi. Sannan kuma kaka manta da alamar like idan bidiyon ya burge ka. Sannan kaka manta ka mana subscribe ta inda kan ka samun sabon bidiyo mu da zarar mun ɗora. Saboda haka da nake cewa assalamu alaikum.